Kundin Hausa Novels.
Assalamu alaikum masu sauraro. A yau insha Allah za mu fara karanta littafinmu mai suna Maza Biyu na marubuciya Slimzy, wanda ni Fatima zan karanta muku shi. Ku kasance da tashar Kundin Hausa Novel, ku yi subscribe. Bismillahirrahmanirrahim. Maza Biyu, babi na ɗaya. Domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Hannunta dafe da kuncinta ba tare da ya bari ta dawo hayyacinta daga azabar da ta sauka a tsakiyar kwakwalwarta ba. Cikin zafin nama ya ƙara sauke mata wasu tagwayen maruka. Yana nuna ta da hannu ya ce, "How dare you talk to me like that, eh? Sai na kashe ki a banza, na kashe jakar ƙauye. Babu abin da uban wani ya isa ya yi. Empty hate." Samir ya riƙe hannun abokin nasa, yana dukan kafaɗar shi ya ce, "Come on, my friend, akan wannan kake ɗaga jijiyoyin wuya?" A fusace Mansur ya ɗaga hannu ya ce, "Sam, barni, irin jakan ƙauyen nan maganin su ka ci ubansu." Cike da tsiwa hawaye na zuba a kuncinta amma bata karaya ba. Dina ta ce, "Ka ci ubanka dai, nawa uban ba zai taɓa ciwuwa ba. Daman daga ganin ka maye ne kai wallahi." Sam ya saki baki yana kallon Dina, ganin bakinta ya ƙi mutuwa. Mansur wanda ake masa laƙabi da Man ya ce, "What?" Sai kuma ya yi kanta da gudu ta take ƙafafuwanta ta ruga a 136 tana cewa, "Oho dai, ka ji da warin wiwinka." Cikin zafin nama Samir ya riƙo sa, wanda tuni dariya ta cika masa ciki, ya cafko Mansur da jikinsa ke rawa kamar mazari ya ce, "Calm down, man. Ya ƙaramar yarinya kamar wannan zaka bi ta? Idan ka bi ta me za ka yi mata? Bayan kai ne za ka zama abin kallo a cikin garin nan, dube kafa." Samir na nuna sa da yatsa ya ci gaba da magana, "Kar ka zubar da class ɗinka a kan Dina. Ka ji abokina? Kai ma na rasa dalilin da ya sa kake shiga sabgarta." Wani kallo Mansur ya yi masa ba tare da ya ce komai ba, kawai ya jinjina kai, sai dai kallo ɗaya za ka yi masa kasancewar yana cikin tsananin ɓacin rai ya yi fushi. Samir murmushi kawai ya yi don ya san Man ba zai taɓa magana ba. Ya yi mamaki ma da har ya yi musayar waɗannan word ɗin da Dina. Shi da maganarsa ma in kana tare da shi za ka iya ƙirgawa, kasantuwarsa miskili marasan magana da izza. Wuce sai ya yi kawai magana ƙasa-ƙasa kamar baya so ya ce, "Ka same ni a mota." Bai jira mai Samir zai ce ba ya gaba abinsa. Yana bin yaran da ke tsaitsaye suna kallon su da wani irin kallo mai cike da kyama, yana mamakin me abin kallo a wajensu. Buɗe motar su yayi ya zauna a mazaunin mai zaman banza, ransa a ɓace yake. Idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir, kansa ya ɗau caji. Maganganun Dina ke yawo a ƙwaƙwalwarsa. Ka ci ubanka dai, daga ganin ka maye ne kai, nawa uban ba zai ciwu ba, mai warin wiwi. Ransa ya ƙara ɓaci, ya rufe idonsa, ita yake gani lokacin da take faɗa masa waɗannan maganganu. Tun da yake wata mace bata taɓa masa kallon banza ba, ballantana ta ɗaga harshenta ta zagi ubansa. Dina, ya furta a zuciyarsa, ya jagoran numfashi ya sauke, ya yi murmushin gefen fuska kamar yadda ya saba, kuma ɗabi'arsa ce ko da yana cikin ɓacin rai. Sam kuwa shafa sajen fuskarsa ya yi, ya saki lallausan murmushi ya ce, "Dina akwai ƙarfin hali, amma burge ni kika yi, ina son mace mai courage." Ya cije leɓensa yana bin yaran wajen da kallo. Ya hangi wata yarinya tsaye ta tsare sa da ido kamar za ta cinye sa. Murmushi ya yi mata ya fito ta da hannunsa ta juya za ta gudu ya ƙarasa da sauri. "Dakata, babu abin da zan yi miki, kin ji? Tambayar ki zan yi, ina ne gidan su Dina?" Ya ce yana murmushi, ganin duk yadda ta tsorata ya san halin 'yan ƙauye. Cikin hausarta ta ƙauyawa ta ce, "Can ne gidansu, bari mu je in nuna maka, amma kada ka ce ni ce na nuna maka, kaji?" Jinjina mata kai kawai yayi yana murmushi, burinsa kawai ya san gidansu. Dan tun da suke haɗuwa da ita bai taɓa sanin gidansu ba, gashi yau sun kwashi kallo da Mansur. Bai yi hira da ita ba, yana kewar hirarta da wautarta. Haka suka taka duk inda suka gifta su ake kallo. Mansur da ke cikin mota na mamakin ina kuma Sam za shi. Yana ƙoƙarin kunna wiwi a hannunsa ya janyo wayarsa zai latso nambarsa, kiran da ya shigo wayarsa ne ya ƙara ɓata masa yanayin da yake ciki. Ya jifa da wayar gefensa ya kwantar da kansa jikin kujerar motar yana sauke numfashi minti-minti yana zuƙar wiwi. "Dina, me yasa kike so ki rinƙa saka kanki a matsala?"
Yanzu gashi Sa'ade ta ce ta ga lokacin da kika zagi waɗannan 'yan birnin guda biyu da suke zuwa gidan gonan nan da ke bayan gidan mai gari. Me yasa kika zage shi har ya mare ki? Dubi yadda yatsunsa suka fito a gefen kumatunki, ko kin manta matsayinki ne? Babanki fa ba kowa bane a garin nan face mai facin tayar mota. Ni kar ki ɗauko min masifa. Inna ta cike da faɗa take yi mata magana. Dina ta ɗan tura baki ta sa ɗumamen tuwo a gabanta ta gagara ko da gutsurar loma ɗaya. Tsananin takaici da baƙin ciki ya sa wasu sabbin hawaye masu zafi ke ƙara zubo mata daga kyawawan fararen idanuwanta masu ɗaukar hankali. Duk da haka bakin Dina bai mutu ba. Inna, ubana fa ya zaga, har da cewa sai ya kashe ni fa, wai ya ga wanda ya tsaya min, har da zagina ya yi da turanci ya faɗi wasu maganganu. Ta zumbura baki, inna ta taɓa baki ta ce, ko ma me ya miki, ke ce kika ja tun da kike shiga sabgar su, tun da ai ana ganin ki da ɗayan aka faɗa min duk garin nan labarinsu ake yi, ba a san daga ina suke ba, kuma an tabbatar min kina zuwa wajensu, to ki shiga hankalinki tun da har maganar kisa ta shigo ciki. Kwafa Dina ta yi, inna ba abin da ya isa ya yi min, in turanci yake takama da shi, ni ma ai baba ya ce zai kai ni makaranta in zama likita. Inna bata ƙara sauraron ta ba, ta ɗauko bokitin ruwan da ta ja a rijiya ta soma tatar ƙullun koko. Sallamar yarinya ce ta sa inna juyowa, ke yau ba za mu siya gyaɗar ba. Ana ta ciki wannan zamanin waye yake ta maganar siyan gyaɗa? Girgiza kai yarinyar ta ce, ba gyaɗa na kawo ba, wai Dina ta zo in ji wani Balarabe. Balarabe? Ko dai wanda ta tsokana ne ya biyo ta ya kashe ta. Inna jikinta ya soma rawa. Zambar Dina ta miƙe ta ci ɗamara da ɗan kwalinta ta ɗauki taɓarya, ko ni ko shi a garin nan, idan bai kashe ni ba ni zan kashe shi. Dina ta fice bata jira mai inna za ta faɗa ba. Hankalin inna ba ƙaramin tashi yayi ba, ta yi jifa da abin tatar koko ta soma salati tana ƙwala wa Dina kira. Ko sauraron ta bata yi ba sai surutai da take yi. Samir na tsaye ya harɗa hannuwansa a ƙirjinsa yana fesin ƙofar gidansu, tun daga jikin labulen buhu yake hangenta. Ya soma tuntsirewa da dariya yana hango abin da ke hannunta, yana ƙara kwashewa da dariya ya ce, Dina ho! Yana murmushi tana yaye labulen buhun ta ce, ina yake ɗan wiwin ni ma fushi. Kasa ƙarasawa ta yi ganin Samir tsaye yana tuntsirewa da dariya. Sakin taɓaryar ta yi tana murmushi tana kici-kicin kwance ɗamarar da ta yi, a'a Dina kin yi shirin faɗa ne? Ta zumburi baki cike da shagwaɓa ta ce, eh mana, ba ya ce kashe ni zai yi ba. Ta yi far da ido ya ƙura wa fuskar ta ido yadda ta yi jajir ga shatin hannun Mansur kwance a fuskar ta cike da tausayawa ya ce, taho nan ƙawata Dina, zo in ji. Na biyo ki ne na yi bikon ki, sam ba zan juri zama ni kaɗai ba tare da ƙawar hirata ba. Ta ɗan washe baki ta ce, Allah da gaske? Ya ɗaga mata yana murmushi. Ya ɗaga mata gira yana murmushi. Kai ma ba za ka yi magana ba ne irin na abokinka kurma? Tuntsirewa da dariya yayi ya ce, na san sai kin magantu yanzun dai na zo bikon ki, ki zo mu je wajen hirarmu. Allah ya sawwaƙe in je ya duke ni ya kashe ni, ba zan je ba, bana son ganin sa. Bata fuska Samir yayi ransa ya ɗan soso. Ganin haka yasa Dina ta ɗan nutsu. Bana son kina faɗin haka akan abokina. Kin san yadda nake tsananin ƙaunarsa kuwa? Ta ware ido ta harɗa hannunta a ƙirjinta ta ce, sai ka faɗa ko ɗin 'yan biyu ne. Girgiza mata kai yayi ya ce, ko ɗaya, mu abokai ne, amini na ne, ina jin tsananin ƙaunarsa. Mu ɗin abu ɗaya ne da ruhi mabambanta. Abin da ya bambanta mu kenan, kowa na da gangan jiki daban-daban. Da a ce gangan jiki ɗaya ne da na fi farin ciki, babu abin da zai raba mu. Murmushi ta yi, ta fahimci akwai tsananin shakuwa da ƙauna a tsakaninsu, sai dai suna da mabambanci wajen halayya. Yanzu dai ki gafarci abokina, ki yafe masa marukan da ya yi miki, kin ji? Ta taɓa baki kamar za ta yi kuka ta ce, da zafi fa. Cike da shagwaɓa ta yi maganar. Ya zuba mata manyan idanuwansa yana murmushi ya ce, na sani, ki yi haƙuri. Da wani ne ya miki marin nan da zan rama miki, amma ba zan iya rama miki marin nan ba sakamakon man ne ya yi miki su. Ta ce, me yasa? Saboda idan na mare sa tamkar kaina na mara. Ta yi ‘yar dariya ta ce, shi kenan mu je. Ya jinjina kai ya ja wata sansanyar ajiyar zuciya suka jera. Inna ta fito da sauri ta kwala mata kira, Dina, ina zuwa? Murmushi Dina ta yi mata ta ce, ba daɗewa zan yi ba, yanzu zan dawo, cike da ladabi. Sam.
Ya gaida innar Dina. Sannan suka jera ta bi bayansu da kallo cike da fargaba da tsoron kada yaudarar ta suke yi su aikata mata wani mugun abin. Ta san halin Dina sarai. Gabanta na faɗuwa ta juya ta shiga gida. Daga cikin motar ya ƙure kiɗa yana bi a hankali, idonsa a lumshe, hannunsa riƙe da wiwi. Ya ji ana ƙwanƙwasa gilas ɗin windon mota. Ɗan tsaki ya sa hannu ya rage waƙar, sannan ya buɗe motar a fusace ya ga waye. Sam ya gani tsaye da Dina tana ta dariya, sun shagala suna dariya, ransa ya ɓaci. Ya tsaya yana kallon su, sai dai gabansa ne yanke ya faɗi, idonsa da ya tozali da shacin hannunsa a kumatunta. Ya lura hira suke yi, ba su san ya buɗe ba. Hakan ya sa ya yi gyaran murya, take dukkansu suka tsaida dariyar da suke yi. Sam ya nisa ya ce, "Oh, ashe ka buɗe. Na yi tunanin baka buɗe motar ba, baka ji ba." Ai Dina ta ɗan yatsuna hanci, warin ya daki hancinta, ta sa hannu ta riƙe hancinta tana muzurai. Wani kallo Mansur ke yi mata wanda ta ji kamar ta saki fitsari. Da sauri ta cire hannunta daga hancinta, ta ji kawai ya yi kwafa ya ce, "Ashe kina da tsoro." Ta murguɗa baki kawai, ya yi dariyar gefen fuska, ya juyo yana fuskantar Sam ya ce, "Ya dai, what do you want?" Girgiza masa kai kawai ya yi. "Na ɗauka baka ciki ne, ka shiga gida ai shi yasa." Ya jefa masa wani kallo, "Ka dame ni da yawa," Mansur ya ce yana satar kallon Dina. Samun kansa ya yi da son kallon ƙwayar idanuwanta. Juyowa ta suka haɗa ido yana kallonta. Take ya kau da idonsa gefe ɗaya. Ya ce, "Sai ka shigo, bari na shiga ciki, yau za mu koma." Yana tambayar Samir ne cike da isa da gadara. "Yadda ka ce." Samir na murmushi cike da zolaya ya ce, "Kar dai wannan faɗan ya rikide ya koma soyayya." Wani kallo ya yi masa kawai bai ce komi ba, ya gaba abinsa. "Ah gayas," Dina ta ce tana binsa da harara. Murmushi man ya yi kawai ya jiyo idonsa da nata suka haɗu wani yar. Dina ta je ta yi saurin ɗauke idonta, cikin zuciyarta ta ce, "Allah ya sa bai ji ba." "Momi, tun safe nake kiran ya Mansur baya ɗaukar wayata, ban san me yasa ba." Cike da shagwaɓa matashiyar budurwar ke magana tana kallon Momi, idonta ya yi raurau. "To ke ya Nabiha, inda sabo aikin saba da miskilancin ya Mansur, me yasa kike so ki damu kanki? Kin san yanayin abun. Lokacin da yake so kuma ya ga dama ne, ni na rasa ƙana kan wannan abin naku." "Ba za ki gane ba Rufaida, ni ban san me yake zuwa yi wannan ƙauyen ba ma. Na fara suspecting ɗin wani abu." Ta yi maganar a kufule cike da kishi, sai lokacin Momi ta yi magana. "Nabiha, kin fi kowa sanin Mansur, ai kar ma ki tunanin akan mace yake zuwa wannan wajen, ra'ayinsa ne, ni ma ba ni da yadda zan yi, kuma shi ya san ba zai ɗauko min wata 'yar ƙauye ya kawo ba." Rufaida ta ɗan ja tsaki ta ce, "A birni ma bai so mata ba sai a ƙauye, dama kin cire wannan a ranki kawai, yi ƙoƙarin samun soyayyarsa kawai, in kina da sa'a." Rufaida na maganar ne tana ƙoƙarin saka kayan bacci tana ɗaure da towel. Momi ta yunƙura ta ce, "Da na san abin da kika kira ni kike ce min kenan da ba zan zo ba wallahi, ke da Mansur ba zan iya da fitinar ku ba." Momi na magana tana ƙoƙarin fita cike da tausayin Nabiha. Ƙara dialing wayarsa ta yi a karo na ba adadi. Yana kwance ya kishingiɗe yana kallon kiran Nabiha na shigo, ko motsi bai yi ba balle a sa ran zai ɗauka. Sam da ke gefensa ya ce, "Ba ka ganin kiran Nabiha ne? Ka ɗauka mana ka ji me za ta ce." Mansur ya kalle sa ta gefen ido ya ce, "Amma ka san Dina ɗazun ta bani mamaki." Samir ya yi murmushi ya ce, "Mamakin me ta baka abokina?" Shiru ya yi bai ce komai bai lumshe idonsa kawai ƙwayar idonta yake gani masu zara-zaran gashi da yalwar gashin gira. Sannan aman sautin muryarta tana zaginsa ke yi masa yawo. Samir ya ci gaba da danna laptop ɗinsa har ya manta da suna magana. Ya ce, Mansur ya ce, "Tana da courage sosai. Babu macen da ta taɓa kallon tsabar idona ta faɗa min magana sai ita." Murmushi Samir ya yi ya ce, "To fa, to ka yi mata magana mana. Ni ma ina so ku sasanta ko saboda." Sai kuma ya yi shiru bai ƙarasa ba, ya cije leɓensa yana ci gaba da danna laptop ɗinsa. "Da wa za mu sasanta? Ni? Let's see," kawai ya ce, ya ɗauko wayarsa da ke ci gaba da ruri, ransa a ɓace ya ce, "Oh Nabiha, why you are disturbing my face?" Ya ɗau wayar ya a fusace ya ce, "I don't want to talk." Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Why?" Zuciyarta na ci gaba da azarzararta.
Da tsananin ƙaunarsa ya ce, "Later." Kawai ya kashe wayar gaba ɗaya, ya jifa da wayar, ya janyo bargo ya lulluɓe kansa, ya limshe ido. Dina yake gani kawai, dariyarta da fararen haƙoranta, idansa a lamshe yake murmushi. Dina na zaune a gaban mahaifinta bayan Inna ta gama labarta masa komai da ya faru yau, ta ɗora da, "Ka ja ma yarinyar nan kunne, kada ta ɗaukar mana abun kunya a garin nan, don duk garin nan maganarta ake yi, ni ba na son alaƙarta da 'yan birni." Mahaifin Dina ya murmushi yana kallon Dina ya ce, "Kin ji abin da innarki ta ce ko? Ni ma ina wajen gyaran facin taya aka faɗa ma abin da ya faru, an ga lokacin da ya zabga miki maruka ya bi ki a guje. Dina, ki rufa man asiri, idan ɗaukar magana zaki zan aurar da ke." Da sauri ta zabura ta ce, "Haba, haba baba, ka manta ka ce za ka kai ni birni in yi karatu? Ka manta likita nake son zama?" Mahaifinta ya ɗaura fuska ya ce, "To in dai kina son zama likita, kada na sake ganin ki da waɗannan yaran 'yan birni. Kin ji na faɗa miki ko? Idan na sake ganin ki da su, aure zan yi miki, kuma ba za ki karatun likitan ba." Sosai Dina ta tsorata ta gyaɗa wa mahaifinta kai, "Ba zan sake zuwa wajensu ba." "Da kyau, tashi ki je ki kwanta, dare ya yi." Mahaifinta ya ɓata umarni. Ta miƙe ta kwashe kwanukan da suka ci abinci, sannan ta shiga ɗan ɗakin da ke gefen na innarta ta rufe ƙofar. Ta jingina da jikin ƙofar ta ce, "Yanzu ya zan yi da abokina Samir mai kirki? Gashi baba ya hana ni mu'amala da su." Zuciyarta babu daɗi, ta yi raurau da ido, ta ɗan yi tsaki ta ce, "Gashi ina da ƙudurin ramuwar gayya akan wancan ɗan wiwin, yanzu ya zan yi? Ba zai mare ni ya ci bilis ba." Ta shiga Safa da Marwa a cikin ɗakin tana tunanin yadda za a yi ta ɗauki fansa akan Mansur. Murmushin mugunta ta yi take ta ce, "Yawwa, na samo mafita. Ba zan taɓa barin ka haka ba." Ta yi tsalle ta faɗa 'yar katifarta tana dariyar mugunta. Washe gari Inna na zaune a kan tabarma ta kunna rediyo, baban Dina na zaune a gefenta yana gyara jakarsa zai fita ya ce, "Ina Dina? Ko har yanzu bata tashi ba tana kwance tana sakarci?" Inna ta girgiza kai ta ce, "Na tashe ta sallar asuba dai, amma ba ni da tabbacin ta tashi ta yi sallar, yanzu nake shirin ɗaukar bulala na shiga na taso ta." Bata rufe baki ba Dina ta fito tana miƙa haɗe da salati. Wani kallo baba ya yi mata ya sa ta katse hammarta ta durƙusa a gabansa. "Ina kwana baba? Ka tashi lafiya? Ina kwana inna?" Kusan haɗa baki suka yi, "Kin yi sallah?" Ta jinjina kai, "Eh, na yi sallah." Ta ce gabanta na faɗuwa alhalin ba ta yi ba, fashin sallah take yi. Kunyar ta faɗa wa inna take yi. "Da kyau, dama ke nake jira na gargaɗe ki kafin na fita. Kar in ji kin je wajen 'yan birnin nan kin neme su faɗa, kin ji na faɗa miki, ko su saka ki a mota su gudu da ke ba mu sani ba." Murmushi Dina ta ce cikin ranta, "Ai sai dai su su koma a ƙafarsu, don ba dai da wannan motar tasu ba, ba dai a kanta ɗan jiji da kan nan ke hura hanci ba kamar wani basarake." Baba ya daka mata tsawa ganin ta yi shiru tana murmushi ya ce, "Ke, murmushin me kike yi?" Ta girgiza kai a tsorace, "Wani abin dariya na tuna, Allah ya tsare ya ba da sa'a," ta ce wa mahaifinta. Ganin yana ƙoƙarin zura takalminsa tun sassafe yake fita daga ƙauyen ya je bakin hanya gyaran tayar mota. Bayan fitarsa ta zauna a gefen Inna ta soma zuba mata hirarta mara kan gado. Cikin hirar har da labarin Samir take ba innarta, wadda gaba ɗaya bata san ina ta dosa ba. Minti kaɗan kamar an tsikare ta ta miƙe, "Inna, za ni gidan su Lubabatu na dubo ta, kin ga idan rana ta yi ba zan iya zuwa ba." Shiru inna ta tana karantar Dina, ganin ta zuba mata manyan idanuwanta ya sa ta gyaɗa mata kai. "Ki yi sauri, kada ki daɗe, kuma kar ki biya wajen waɗannan mutanen." Ta jinjina mata kai tana murmushi. Mansur kasa sukuni yayi, haka kawai yake son ya fita zaga gari ko zai ga mara kunyar da ya ɗauki ɗamarar koya mata hankali, don haka Samir na bacci ya ɗauki wayarsa ya sa earpiece a kunne ɗaya. Yana sanye da wasu kayan sanyi masu ruwan toka, kansa babu hula, ya bi cikin garin yana tafiya yana haɗuwa da almajirai yana ba su sadakar kuɗi. Duk wanda ya gaishe su sai dai ya ɗaga musu hannu ya yi musu murmushi. Dina ya hango ta ɓullo ta wani lungu tana tafe tana rera waƙa da zazzaƙar muryarta. Tsaki yayi ya ce, "Sha sha sha, tana tafe tana waƙa kamar ba mace ba." Ya ɗan yi tsaki ya maƙale a jikin bango. Ta zo ta wuce wani irin faɗuwar gaba ta ji, da sauri ta juya, babu kowa sai wani irin ƙamshin turare take ji.
wanda ta rasa ina ta taɓa jinsa. Jim kaɗan ta yi a jikin lungun tana waige-waige, yana kallonta da narkakkun idonsa. Gashin kansa ya sha gyara, sai walƙiya yake yi. Ta yi tsaki, "Sauri nake yi kafin su tashi su bar garin nan in rama abin da na yi niyya. Yau sai dai mutumin ya koma birni a ƙafa." Ta yi magana tana kwafa. Ransa ya ɗan soso, ya san da shi take. Ya danna zuciyarsa kada ta gansa. Ya bi bayanta tana tafe yana biye da ita, wayarsa ya fito da ita ya danna rikodin da bidiyo tana waƙar "Sarmadan ya masoyi Sarmadan." Tsaki yayi ya ce, "Village girl. Baki sai rashin kunya." Ya girgiza kai har suka isa ƙofar katafaren gidan gonar mahaifinsa. Ya maƙale a jikin gate tana waige-waige, babu kowa a wajen sai kukan tsuntsaye da ke bishiyoyin da ke cikin gidan. Ta ɗaga kanta tana kallon bishiyoyin cike da tsiwa ta ce, "Ni tsoron wannan bishiyoyin nake da waɗannan tsuntsayen masu kukan tsiya." Da sauri ta cire abin iskar tayar motarsu duka huɗun. Tana cikin cire na ƙarshe ta gagara cirewa. Ta yi gumi kawai sai ta ga mutum a gefen ta tsugunne, gabanta ya yanke ya faɗi dam. To masu saurare, a nan za mu dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Kar ku manta, ku yi mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa. Na gode.